Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Pilot FM da ke Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da mutuwar sama da mutane 27 ne a wasu jerin har-hare da aka kai musu a jihohin Filato da kuma Kaduna. Sannan kwamitin nan da babban sufetin 'yan sandan Najeriya Tunji Disu ya kafa don bayar da shawarwari a game da buƙatar samar da 'yan sandan jihohi, ya bayar da shawarwari ne wajen ganin cewa an samar da 'yan sandan jihohi wato kamar kashi 60 a jihohin Najeriya, sannan kashi 40 a ba su a matsayin 'yan sanda na tarayyar ƙasa. Yayin kuwa da wasu masana suke bayar da shawarwarinsu mabambanta. Haka kuma dai kotu da take ci gaba da sauraron shari'ar da ake wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ta ɗage sauraron shari'ar ne har zuwa gobe idan Allah ya kai mu, a game da buƙatar da lauyoyinsa ya gabatar na neman a bayar da belin Malam Nasiru El-Rufa'in. Sannan kwamiti na musamman da gwamnatin Najeriya ta kafa kuwa ya samu nasara ne wajen karɓo wasu 'yan Najeriya da dama waɗanda suka kai kimanin akalla su 3,800 da aka dawo da su daga jamhuriyar Nijar, waɗanda ake kyautata zaton cewa sun shiga ƙasar ne ba bisa ka'ida ba. A yin kuwa da wasu ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da suke danganta abin da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Dr. Obinna Simon, wanda aka fi sani da wato MC Tagwaye, wanda shi ma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Ibrahim Garba Wala, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, kuma mai sharhi akan al'amuran da ko mai ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama. To amma kamun duma cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta yau ta kunsa. Har yanzu dai batun matsalar tsaro sai faman canza salo yake a sassan Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabas. Shiyar kuwa da aka daɗe ana fuskantar matsaloli da ya shafi 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram da kuma ISWAP, waɗanda suka daɗe suna cin karensu ba babbaka a wannan shiya. Duk kuwa da irin matakai da gwamnatocin baya suka rinka ɗauka domin ganin an daƙile 'yan ƙungiyar na Boko Haram da ISWAP, har yanzu dai za a iya cewa tamkar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, musamman kamar yadda masana suke bayyanawa. Idan aka yi la'akari kuwa da irin matsalolin da aka daɗe ana fuskanta kuwa kimanin shekaru kusan 16 ko ma fiye da haka tun zamanin gwamnatoci da suka shuɗe, sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma duk da hakan dai matsalar tsaron bata kawo ƙarshe ba. A zamanin gwamnatin ta shuɗe ta marigayi shugaba Muhammadu Buhari, tun lokacin da aka ƙaddamar da shi a tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin zababben shugaban Najeriya a shekara ta 2015 ne ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su gaggauta komawa shiyar Maiduguri har sai an kawo ƙarshen matsalar nan ta Boko Haram. Duk da wannan mataki kuwa da aka ɗauka, za a yi cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba don matsalolin Boko Haram. Haka shugaban ya kwashe wa'adinsa na shekara 8 ana fama da su. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu ta gaji wannan matsala ne tare kuma da ɗaukar irin matakai daban-daban domin ganin an yaƙi wannan ta'addanci. Sai dai abin takaici, duk da cewa a kwanakin baya an ɗan samu sauƙi wurin tashin bama-bamai kamar yadda aka rinka fuskanta a shekarun baya, amma ɗan tsakanin nan tashin bama-baman ya dawo a shiyar Maiduguri, wanda hakan ya rinka sanadiyar hallaka al'umma da kuma raunata wasu da dama. A yanzu haka ma shi ma shugaban Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki tsari irin na tsohon shugaban wato Muhammadu Buhari wajen aikewa da wajen umartar shugabannin hukumomin tsaro da su tare a birnin Maiduguri har sai an kawo ƙarshen wannan matsala ta'addanci. Hakan ne masana suke ganin cewa ba lallai ba ne hakan ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa an gwada irin hakan a baya kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba, Da haka suke kira gwamnati da ta ƙara azama da kuma sauya tunani wajen sake ɗaukar wasu dabaru da za su taimaka domin daƙile matsalar ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar nan. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da matashiyar tamu take magana. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin matsalolin da ake ci gaba da fuskanta a ƙasa wajen fuskantar kai har-hare wanda ke sanadiyar ci gaba da hallaka al'umma waɗanda ba su ci ba su gani ba, musamman a shiyoyi daban-daban da ke arewacin Najeriya.
A gaskiya batun ta'addanci a arewa, abin da ya daɗe yana faruwa kenan har a ce shekara 8 ya wuce wannan first tenure na Buhari, wannan lokacin gwamnatin, har aka zo wannan karan kuma still the same thing. So gaskiya abin ba daɗi. Kuma a gaskiya ba zai yiwu a ce 'yan ta'adda sun fi ƙarfin hukuma ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Idan za mu bi gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya, wallahi idan mun shirya, idan mu mun shirya, hukuma ta shirya, za ta yi abin da ya dace. Ka gane? Hukuma da in ta shirya, yes, hukumomin Najeriya sun shirya, kuma arewa kanta ta gaya ma kanta gaskiya don ta san me ke faruwa. Idan arewa ta shirya ma kanta, kasa za ta gyaru.
To alal haƙiƙa wannan hari dai da kake gani ana magana ne akan ana so a haddasa wani tarzoma, wani fitina ne a arewacin Najeriya, a dagula al'amuran siyasa wanda zai iya kai ga ba za a iya samun dama a gudanar da zaɓe mai tunkarowa ba. Saboda in ka duba wannan abu, hari ne wanda duniya kuma ta shaida a daidai lokacin da wasu baƙi suka shigo wannan ƙasa da su da wani fasto suke ingiza mai kantun kura ma mabiyansu na cewa ana kashe su, ana tauye musu hakkinsu. Ba sa duba abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan. Mafi akasarin mutane da ake garkuwa da su wajen kashe su wajaje ne wanda musulmai sun fi yawa a wajen. Amma musulmi ba su taɓa buɗe murya sun ɗaga murya sun ce ana musu kisan gilla ba. Ba su taɓa cewa suna neman wani agajin wani shugaba daga wani ƙasa ba. Kawai abin da muka bari shine in an kashe ka, duk wanda ya kashe ka zai je ya haɗu da Allah. Kuma in an kashe ka an hutace ka. So wannan abu ni ina ba ma 'yan uwanmu Kiristoci haƙuri da su mai da hankalinsu, su zo mu haɗa kanmu da ƙarfi da ƙarfi mu kawo gwamnati wanda za ta samar mana da tsaro. Wannan wanda ake zargi da shi, Alex waye waye, me ya kawo shi a daidai lokacin da aka yi kisa yake wannan wajen? Mu muna tuhuman shi, kuma muna yabawa da gwamnatin jihar Plateau da mai girma gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, abin da ya ɗauka wajen sa 'yan sanda suka kama wannan mutumin. Kuma muna roƙon shi da ya sa a kama wannan faston domin a gudanar da bincike. Domin ba wai mun ce sun aikata ba ne, muna da zargi a kansu na cewa suna da masaniya akan wannan abin da yake faruwa, musamman harin da aka je aka aiwatar da shi a unguwar Rukuba a cikin Jos.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To mun gari bari mu duba wannan hari da aka kai na garin Rukuba da ke cikin wato jihar Plateau, wanda ya yi sanadiyar hallaka mutane da dama, wanda har yanzu da ƙididdiga tana ci gaba da nuna irin yawan mutanen da suka mutu sakamakon wannan hari da aka yi, kullum sai ƙara ƙaruwa yake yi. Wannan kuma ya zo a daidai lokacin da aka ƙara samun aka kai wasu da suke cikin ganiyar bikin aure a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. To wannan da za a iya cewa har-haren an kai su ne a jihohi da ke da maƙwabtaka da juna kuma a wasu garuruwa da dama a daidai wannan yanayi da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro. Saboda haka wannan harin me yake ci gaba da nunawa a game da matakan da gwamnati take ɗauka da kuma hasashen da mutane suke ganin cewa batun sha'anin harkar siyasa kamar ya fara ɗaukar hankalin gwamnati?
To, Aminu, sanin kowa dai ne wannan matsala ta jihar Plateau, wato ta kusan kai shekara 30 yanzu tana faru, wuta ta ƙabilanci da bambancin addini suna faruwa, tana ta ruruwa kuma abin gaba-gaba yake. Koyaushe za ka ji Cewa gwamnati ta ɗauki mataki iri kaza, mataki iri kaza, tun gwamnatocin soja har aka shigo farar hula, ba wata gwamnatin da bata yi ikirarin ɗaukar ƙwararan mataki domin daƙile waɗannan rikita-rikita da ake samu a jihar Plateau ba. Amma abin sai kullum gaba-gaba, gara jiya da yau. To dole ko in ka ga abu yana faruwa haka, ana gyara yana zaɓacewa, to dole mai gyaran ne shi gyartai ɗin ne bai gyara sosai ba. Abinda wato masu fashin baƙi ke kallon matsalar jihar Plateau, wato tamkar gwamnatocin tarayya da na jiha ba da gaske suke ba, ba su ɗauki wato matakai na gaskiya na daƙile wannan rikicin ba. Dalili na farko shine wato an san mutanen da ke rura wutar wannan rikita-rikitan, an san su, masu ɗaure ma waɗanda ke tada ƙayar baya gindi. Kuma wannan abin ya fara tun yana ɗan ƙanƙani har aka bar shi ya girma. An san su waye 'yan bokon jihar Filato, 'yan siyasar jihar Filato, malaman addini da na Kirista da na Musulunci suna da hannu wajen ingiza wutar ruruwar ƙabilanci a jihar Filato. Kuma an sani hare-hare na ba gaira ba dalili inda za a kashe rayuka tun ana yi tsakanin ƙabilu, a ce yau Biram sun faɗa ma Fulani ko an yi kaza an yi kaza, har aka koma baƙo ma in ya shigo jihar Filato da hannu a gaba da gaba da ɗarɗar zai fita jihar Filato. An yi rinka tare wato matasa su tare hanyoyi su kashe mutane matafiya waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kaga idan da yaƙin rikicin ƙabilanci ne, to shi wanda zai zo ya wuce shi ko me ya shafe shi? Akwai 'yan ɗariƙa da suka fito jihar Bauchi wajen Maulidi daga 'yan mutanen jihar Kwara. Aka tare su wani gari a jihar Filato aka yi musu kisan gilla. Akwai mutanen da suka fito daga Sokoto suka je jihar Filato cikin motar university da rubutunta da komai za su je biki, aka tare su aka ƙona motar aka kashe su. Akwai mutane da dama waɗanda an yi ta yin wannan ba ji ba gani. Akwai jami'an soja waɗanda aka kakkashe, ga sunan dai barkatai, kisa na rashin dalili, amma kuma an sha kama waɗanda ke aikata wannan ɗayan aiki, a shanya su, hukumomi su fidda sunayensu, amma har yau baka ji mutum ɗaya da yake tsare gidan yari ba. Bincike ya nuna cewa da duk aka kama waɗanda ke aikata wannan laifin, manyan ƙasa, 'yan siyasa da sarakuna suke zuwa su hana a yi hukunci, dole a sake su. To kaga idan ba a hukunta laifi, to ba a sa assasa ranar ƙare shi ba. Saboda haka matsalolin jihar Filato babu ranar da za su ƙare sai lokacin da gwamnati ta shirya duk wanda aka samu da hannu dumu-dumu, komai girmansa, ba sani ba sabo, a hukunta shi. Kuma ka san yanzu halin da muke ciki a jihar Filato, akwai ƙabila mabiya da wasu mabiya addinan da duk yadda suka yi farin jini a zaɓe ba za a zaɓe su ba, ba za su tsaya takara ba. Mukamai ma gwamnatin ba za ta ba masu mabiya wani addini ba, ba za ta ba wasu ƙabilu ba. Abubuwa da bambanci gashi nan kala-kala. An kasa daƙile matsalar nan ta baƙo da ɗan gida a jihar Filato. Kullum ruruwa take matsalar addini, matsalar ƙabilanci da sauransu. Kuma gwamnati sai ka ji kawai ta fito ta yi ɓaɓatu kuma ta kau da kai. Tun gwamnatocin baya ma masu yi da gaske, balle wannan gwamnati ta Tinubu wadda idan wanda aka kashe bai fito ɓangaren kudu maso yamma ba, shikenan an kashe banza. Duk inda ka ji gwamnatin Tinubu ta yi magana, to lallai ba dai ɗan arewa ba ne aka kashe.
To, da Obinna, kana ganin irin wannan matsaloli da suke faruwa a wannan shiya ta yankin Plateau, wanda ke a kwanakin baya an ta sa ido a ga me gwamnati za ta yi da a ga cewa an kawo ƙarshen yawan hare-hare da ta'addanci da ake fuskanta a jihohin Plateau da Benue, wanda ke kusan nan ne abubuwan masu kafiyin kamari. To amma ɗan tsakanin za mu iya cewa kamar Benue ta ɗan lafa, kusan jihar Plateau ɗin ce har yanzu kusan kullum abubuwan sai karuwa suke. Saboda haka a naka nazarin kana ganin me yasa duk da irin kwamitocin da aka dinga kafawa a baya da kuma irin matakan da ake ɗauka aka kasa warware wannan matsala?
Assalamu alaikum. Na farko, Alhaji Aminu, ina son ka sani cewa a kundin tsarin mulkin Najeriya haƙƙin gwamnati ne don ta kare rayuwar 'yan ƙasa da kuma ƙaddarorinsu.
Kowace gwamnati in ta gaza yin wa'annan, to bai kamata ma a kira ta gwamnati ba. Abin da ke faruwa a Plateau, a yanda aka sani a da, irin tashin hankali da ake samu a Plateau a shekarun baya na addini ne. Amma yanzu abun kuma ya fara kawo wani launi na daban wanda ba a gane ko ina aka yi ba. Abin da nake so in gaya maka, abin da ya shahi matsalolin da aka samu a Plateau shine akwai gazawar gwamnati. Gazawar gwamnati ta wane ɓangare? Na ɗaya, dukka wa'annan matsalolin gwamnati ta san da za ta magance shi. Gwamnati ta san me za a yi a magance wannan matsalai. Kamar yadda Alhaji Mungadi ya yi magana, in ya zamanta cewa an kama mutum da laihi ba a hukunta shi ba, Allah kaɗai ya san mutane nawa su ma za su ƙara yi, tunda ba a hukunta wancan ba. Bayan nan, duk ƙasar da ta ɗauki tsaro da mahimmanci, ya kamata ya zamanta cewa in mutane suka yi kalaman da ba daidai ba, mutum ya zo ya kalaman da ba daidai ba, ko na addini ko waye shi, ko malamin addinin Kirista ne ko kuma malamin addinin Musulunci ne, ya yi kalaman da zai kawo tarzoma, hukuma ya kamata ta kira shi, hukuma ya kamata ta kama shi, ta tuhume shi miye dalilin wa'annan kalaman da kai. Bayan nan ya koma a wannan me za a ce kenan, a wannan platform da ya wa'annan maganganu, ya je ya maimaita cewa wannan maganganu da na yi gashi gashi gashi, ya canza abin da ya hiɗi. Amma ba a samun wannan. Mutum zai zo saboda yana da data, ya zo ya kafa kyamara, ya yi maganganu, ya yi maganganun da za su tada hankali da sauransu, ba wanda zai kira shi. Amma in ka hito yau ka ce ka zagi shugaban ƙasa ko ka zagi wani gwamna ko ka zagi wani sanata, ko awa 24 ba za a yi ba an kama ka. Amma ga abin da zai tada hankali, zai tada tarzoma, ba ku kira mutum ba, sai a ce ai ana ganin girman shi saboda malamin addini ne shi, ko fasto ne, ko wani sheik ne shi, ko wane ne. Duk wannan abubuwan da ke kawo matsala kenan. Na uku, matsala abin da ke faruwa, ina maka magana ba a Plateau kaɗai ba, a Najeriya ma gaba ɗaya, yanda gwamnati ta yi watsi da shugabannin gargajiya. Har gobe ina wannan magana kuma ina maimaitawa, sanda muna yara, in mutum ya yi sata aka kama shi, har roƙo yake don Allah a kai shi police station, kada a kai shi gidan hakimi. Saboda ya san irin cin mutuncin da za a yi mashi a gidan hakimi. Amma aka je police, constitution ne, za a yi belin shi a hito, amma gidan hakimi sai an kirawo iyayenka, an kirawo danginka, an kirawo kowa ya zo ya ga irin ta'asar da kai. Ba kowa zai so wannan ba. So a lokacin in ka san da wannan, ƙwara ma kada kai wannan laihin. Amma yanzu dukka, yanzu an mai da shugabannin gargajiyanmu da tsiya an tankwara su sun zama 'yan siyasa. Da tsiya an tankwara su. Duk da ba su so, amma duk yadda za a an tankwara sun zama 'yan siyasa. To ta ina za su iya yin magana? Ba za su iya magana ba. Shugabannin gargajiya su suka san ko ina. In aka yi ɓanna wannan ƙauyen, ka zo ka tambayi shugabannin gargajiya waye kaza waye kaza, sun san ko waye.
To aiki kusan baya ga wato muhimmancin da su sarakuna, wato misali shugabannin gargajiya da kamar yadda shi MC magana suke da muhimmanci, ana nuna cewa jihohi saboda ba su da iko ga jami'an 'yan sanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo taɓaran da ke faruwa. Gwamnoni ba su da iko da za su ce musu je su kai ɗauki a kowane lokaci, illa za su dinga magana cewa sun samu umarni daga sama. To wannan karan babban sufetan 'yan sanda Tunji Disu ya kafa wani kwamiti, kuma kwamitin nan ya bayar da shawarwari akan cewa a ba da iko ga samar jami'an sanda kusan kashi 60 ya kasance jihohi suke da wannan iko. To amma masana da yawa suna ta faman bayyana irin bambancin ra'ayi. Wasu suna ganin cewa wannan matakin zai haifar da ɗa mai ido, wasu kuma suna ganin cewa ba a tasirin da wani al'amari zai illa ya ƙara ma Lalata batun sha'anin harkar tsaro a ƙasa. To, bisa naka nazarin, kai me ka fahimta a game da wannan tunani?
Aminu, wannan batu na magana wato me da ko a ce a iba daga cikin misali 'yan sandan tarayya, misali a ibi kashi 60 a maida su, ko kuma a'a a ɗauki sabbin jami'ai wadda yawansu zai kai ga a misali a ce ƙimar kashi 60 ya zama su ne a jihohi. Na ɗaya tukuna, ai an yi irin wannan, in ce me ake cewa debate, kalmar debate da Hausa. An yi wannan Yau, an yi wannan muhawarar tun wasu 'yan lokuta baya wadda har an kai ga National Assembly na wato ƙirƙirar 'yan sandan jihohi.
Muhawara.
Wato shi duk abin da za ka yi, Aminu, idan da kyakkyawan niyya, idan kuma akwai wato in akwai ƙarfin iko, kana iya aiwatar da shi. Saboda me? Saboda an ƙirƙiri wannan tsarin da kyakkyawan manufa kuma saboda a samu biyan buƙata. Amma ƙalubale da ake da shi kullum a Najeriya shine manufa ta ɓoye. Manufa ta ɓoye, sai kuma dama gurɓacewan al'amura gaba ɗaya, musamman idan muna maganan abin da ya shafi tsaro, musamman harkar 'yan sanda. Kamata ya yi tsari tukuna na yadda ma tukun ake ɗaukar 'yan sanda da kuma irin yadda kulawa da 'yan sandan, wato abin da ya shafi kuɗaɗensu da kuma kayan aikinsu. To Aminu, wai wani ɗan sanda ake magana? 'Yan sandan Najeriya inda aka ce maka an samu an rasa aƙalla 300,000 da wasu abu na makamai na bindigogi sun ɓata, babu labarinsu, babu kuma inda suke. Wai ita wannan jami'an ake magana cewa a koma a maida su jihohi a halin da Najeriya ke ciki? Malam Aminu, wannan shi shugaban 'yan sanda tunda yanzu ya shigo yana da ƙarfi, yana ji yana da kuzarin da watakila so yake zo ya bajinta. Amma ga gyara da za a yi, na farko tukuna a tabbata cewa tsarin aikin ɗan sanda an inganta shi. Suwa suke shiga aikin ɗan sanda? Tun daga nan ga matasa da suke gama jami'a sun fi miliyan nawa ake graduate, ake yaye su a kowane shekara. Irin iliminsu da ƙwarewarsu da fahimta ta rayuwa, ba na ce ƙwarewar aiki ba, daga nan ya kamata. Amma yaro in an ƙi shi anguwa shi ne zai tafi ɗan sanda. Yaro in ya gagari iyayensa su ce ku kai shi tafi ɗan sanda. Gyaran za a yi wajibi ne ita kanta misali ita hukumar 'yan sanda su tabbatar da cewa daga cikin gida sun fito da yadda matsalolin suke. Sannan 'yan siyasa, musamman National Assembly ko 'yan majalisar tarayya, su samu haske da fahimtar menene yake cinye darajar da mutuncin ɗan sanda daga cikin ita kanta hukumar tukuna. Idan ba an tono matsalolin daga ciki ba, duk wani shimfiɗa da za ka yi daga sama, ina tabbatar maka wannan gurɓacewa da ta riga ta yi na shekaru aru-aru, wallahi ba ta barin wannan gyaran a same shi daga sama. Har ma a ce an kai su jihohi, za a iba ne da kwarkwatar da take cikin wannan tsarin a tafi da su jihohi, shikenan kuma an je an sake baza matsalar da take dama daga nan.
To, mun gadi da cewa na san a yanzu haka masu kallon mu sun matsu su ji shin ya ta kaya game da wato batun wannan shari'a da ake wa El-Rufai a kotu, musamman ganin irin halin da shi El-Rufai yake ciki a yanzu. Amma kamun ka ce wani abu a kai, na san a yanzu masu kallo za su kuma su ji shin menene naka tunanin a game da batun 'yan sandan nan jihohi wanda aka daɗe ana muhawara a kai. Wasu na ganin cewa idan aka samar da su a wannan yanayi, to fa 'yan siyasa na jihohi, musamman gwamnoni, da su za su yi amfani su zama musu wata hanya ce ta musgunawa 'yan adawa, musamman a zaɓen da ke tafe. Wasu kuma suna ganin idan aka duba saboda ƙarancin jami'an tsaron da kuma irin matsalolin tsaron, lokaci da ya kamata a yi mai yiwuwa domin a ga cewa an samar da 'yan sandan jihohin nan, in ya sun akwai wasu ka'idoji da za a dinga gindayawa domin a tabbatar suna yin aikin su daidai da aikin kwarewa na jami'an sanda. Amma me naka tunanin?
Wato Aminu, wani lokaci wasu tsare-tsare ake fitarwa a Najeriya marasa kan gado. Za ka ga akwai hukuma wadda take yin wani aiki kuma a ƙirƙiro wata kuma suna yin aiki iri ɗaya. Mun sha gani Akwai VIO, aka zo aka yi road safety, ga sunan dai daga 'yan traffic, sai ka rasa wake wani aiki wani aiki. Akwai ICPC, aka zo aka yi EFCC, sai ka zo ka rasa gane wake wani aiki, wake wani aiki. To ire-iren wannan yanzu akwai soja, akwai 'yan sanda, aka zo aka yi civil defense. Ga civil defense nan ita ma sai ka zo wata rana aikin 'yan sanda, wata rana 'yan sanda aikin civil defense, sai ka rasa su ma.
Ga Forest guard nan ta yamma.
Ga wani forest guard nan shi ma an yi, an ma yi. So sai ka rasa me yasa ake ƙirƙire-ƙirƙiren nan, madadin a inganta hukuma guda ta ingantu, ta isa ta yi duk abin da ake buƙata. Amma saboda ana son a share kuɗaɗen mutane, sai ka ga ana ta ƙirƙire-ƙirƙire marasa kan gado. Idan maganar 'yan sandan jihohi, akwai ɗan sandan da ba na jiha ba ne? Su 'yan sandan nan da ake ɗauka a matakin tarayya ba jihohi ake tura su har da local government ba? To me yasa kake so ka ƙirƙiro su 'yan sanda kuma ka ce kira su sunan 'yan sandan jihohi? Wani aiki za su yi bamban da 'yan sandan da ke aiki a jihohi yanzu? Abin da yake gaskiyar lamari shine, wato 'yan siyasa sun lalata aikin 'yan sanda a Najeriya. Akwai ɗan sanda 37,600 a Najeriya. Amma bincike ya nuna cewa kusan 150,000 daga ciki suna biyan 'yan siyasa ne. Akwai ɗan sandan da na sani ni tun da na san shi yau kusan shekara 20 bai taɓa aikin da ba gidan gwamnati ko gidan ko tare da minista ba. To ire-iren ana buƙatar 'yan sanda su je su kama su Bello Turji, su je su yi yaƙi da ta'addanci su yi wa, amma ka ɗauko su ka musu gata, ka kawo ma ɗan siyasa. Kuma abin ban takaici, mafi yawan 'yan sandan nan da ke bin sanatoci da ministoci sun yi saurin samun ƙarin girma bisa ga 'yan sandan da ke daji suna yaƙi da ta'addanci. Ga su su samu kuɗaɗe, su ci abinci free, su samu, su san mutane, su san wane ne, suna maula, suna komai da komai, suna ci, amma kuma su samu igwai na ci gaba. Ka ga mutum da anini biyu, amma wanda aka ɗauke su rana ɗaya bai samu anini guda ba. Shi kan shi sufeto janar ɗin nan na 'yan sanda na yanzu, Tunji Disu, dogarin shugaban ƙasa ne. Aninnan da aka ɗora masa, waɗanda aka ɗauke shi tare da su ba su same shi ba. To me yasa ga waɗanda ke wahala, ga waɗanda kuma ke morewa? Kura da shan bugu, gardi yana ƙwace kuɗi. Kumburi ga doki, sakiya ga jaki. To abin da ke faruwa kenan a aikin 'yan sanda. Abu uku in ka yi, ka inganta aikin 'yan sanda a Najeriya, ba sai ka ƙirƙiro 'yan sandan jihohi ba. Na ɗaya, a ƙara yawansu. 'Yan sandan Najeriya su tashi daga 300,000 da wani abu su kai miliyan 1. Sai ka ɗebi rabin miliyan ka tura duk inda za ka tura. Ka kuma tura ma duk wanda za a je a yi gadinsa ka tura. Amma in ka je gidan wani sanata ka isko ɗan sanda 10, ka je gidan PA gwamna ka isko ɗan sanda biyar, shida, ka je gidan PA minista ka isko 'yan sanda, amma ƙauye inda ake buƙatar 'yan sanda babu su. Ƙauyen ma za ka samu inda ƙauyen mutum 10,000, 20,000, ka samu ɗan sanda biyu ko uku da bindiga guda. Saboda haka ba da gaske ake lalurar nan ba, a ƙara musu yawa. Abu na biyu, a ƙara musu sabon kayan aiki. Kuma kayan aikin nan a samar musu na zamani. Yanzu an wuce bindigogin nan na harba ka ruga na 'yan sanda, wata katako ce ɗaya ake riƙe da ita, ba ta da wani amfani. Wannan 'yan ta'addan nan suna da makamai na ƙwarai, a ba 'yan sanda makamai na ƙwarai, su samu kayan aiki na ƙwarai, a kula da walwalarsu. Kowane ɗan sanda a ɗauki nauyin ilimin 'ya'yansa, a ba su kiwon lafiya kyauta, sun ba da rayukansu, a kyautata musu, amma ba a yi musu sai waɗanda ɗaya ke biye da manya su ake kyautata ma. Abu na ƙarshe da za a yi cikin aikin ɗan sanda a inganta shi shine a kawar da cin hanci da rashawa. Waɗansu manyan 'yan sanda an san su ɓarayi ne, ga gidaje, filazoji da ƙaddarori sun mallaka kuma bai kamata su mallake su ba. Kuɗaɗen aikin ɗan sanda sun zama kuɗaɗen wato da wasu manyan 'yan sanda ke haɗewa, sun zama kadodi, duk ba su aikin komai. Shi yasa ɗan sandan da ke kan hanya in ka ce kar ya karɓi naira 50 ɗin nan da ake karɓa, wa zai iya hana shi? Tunda shugaban shi ya haɗe 10 ɗinsu. Local government ta ba 'yan sanda gudunmuwa, duk DPO da ka sani local government tana ba shi wani abu ga wata. Duk kwamishinan 'yan sanda da ka sani, gwamnatin jiha na ba shi wani abu ga wata na aiki na gudunmuwa, sannan gwamnatin tarayya ta ba su, amma kuma duka su haɗe Kuma su hana ma ɗan kurtun ɗan sanda da ƙanana waɗanda ke yaƙi da ta'addanci. A kashe cin hanci cikin aikin ɗan sanda, ka gani in bai inganta ba.
TMC, bari mu duba batun wannan beli da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna ya dinga nema ta hanyoyin lauyoyinsa, wanda yake 'yan Najeriya da yawa har ma masana shari'a suna ganin kamar an tauye haƙƙinsa, wato tsawon lokacin da ya ɗauka a hannun ita wannan hukuma ta ICPC ba tare da an ba da belinsa ba. Wasu na ganin kamar ma siyasa ta shiga. To amma dai koma menene, daga baya bayan da mahaifiyarsa ta rasu, ita gwamnati ta riga ta ba da belinsa, ko kuma za mu ta an sake shi dai don ya je ya kula da mutane da kuma ya je saboda sakamakon abin da ya same shi. To yanzu dai duk da hakan da yake batun sha'anin harkar hukuma ne, duk da hakan yau ya bayyana a gaban kotu, babbar kotun tarayya da ke a babbar kotun jiha da ke Kaduna, wanda ke kuma duk da haka buƙatar belin nan dai yau ma din bai riga same ta ba. Wasu da yawa suna ta faman fashin baki akan yanayin da tsarin wannan shari'a ya riga ko kuma tsarin wannan tuhuma take tafiya, suna ganin akwai kurakurai da yawa. Amma bisa naka nazarin da kai me ka fahimta akan halin da ake ciki?
Alhaji Aminu, na farko dai abin da ya kamata mu gane shine ɗaya daga cikin babban matsalar wannan ƙasai shine kare haƙƙin ɗan adama, kare haƙƙin ɗan ƙasa. Kuma babu hukumar da za ta baka wannan damai in ba kotu ba da alƙalai. To yanzu ya kasance cewa alƙalan nan yawancinsu hannunsu duk ya taɓu da manja. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Za a zo a gaya maka cewa eh, ana bin tsarin mulki kayan ai kaza, kayan ai kaza. Tsarin mulkin nan da ake bi, sai in ta yi masu daɗi za a bi shi. In wannan tsarin bai masu daɗi ba, ba za a bi shi ba. Tsarin mulki ya gaya maka in mutum ya laifi ka kai shi kotu, ba ka tsare shi ba. In ka kai shi kotu a yanke mashi hukunci, kuma a damar shi ce ya nemi beli, tunda ba wani ya kashe ba ko wani abu makamancin haka. Amma ba shi wannan abun yana faruwa ba a kan shi Malam Nasiru El Rufa'i ba kaɗai, ya faru ga mutane da dama. A je a ce za a yi beli, a ce sai ka kawo gidaje kaza, sai ka kawo biliyan kaza, sai ka to in ka kawo su, gidan wa ka same su? Ina ka same su? Ya tabbatar da cewa abin da ake tuhumar kama a kai ma ƙila gaskiya ne. So saboda haka shawarar da ni zan ba da ko kuma abin da zan kira hankalinmu a matsayin 'yan ƙasa shine a kotu, ko kuma in ce judiciary a turance, wallahi ana buƙatan gyara. Gyaran da ake buƙata wurin nan ba kaɗan ba ne. Abin da yasa ake buƙatan gyara a wannan wuri shine a muddin 'yan ƙasa suka ga cewa ba su da yadda da tsarin abin da kotu ta yi ko kuma wani abu makamancin haka, akwai matsala. Saboda kamar yadda za ka gani a tambarin kotu an ɗaure idon ita mace saboda bata san kowa ba. Ko naka ne ko ta san ka ko bata san ka ba, abin da ya kamata a yi shi za a yi, amma ba shi ba ne ba a yanzu.
To bari mu je ga IG, kila shi ba mamaki ya san dalilin da wato yasa wasu da yawa daga cikin masana shari'a kuma suke ganin cewa kamar yanayin da ake tafiyar da wannan shari'a ta Rufai ma suke ganin cewa kamar wato an ma karya ka'idoji da aka sallame lokaci guda ba tare da an je kotu ba, har da aka ba da wannan beli kuma kotu bata ba da. Wasu kuma suna ganin cewa ai wani abu na tasowa wanda yake kamar abin da bature ke cewa emergency ko kuma bisa wasu dalilai masu ƙarfi. To amma kuma mene, na san wannan shari'ar da ake wa El Rufai da kuma wannan tsare shin da ake yi tun da aka fara, a matsayin ka na mai fafutuka kuke faman bin abin diddigin abin don tabbatar da ganin cewa an yi adalci. Kai menene naka tunani da kuma menene naka nazarin akai?
Wato ga maganan Malam Nasir El-Rufai, lokacin da aka ce an zo kama shi lokacin da ya sauka daga dawowa ƙasa da yi. A lokacin wasu sun ɗauka DSS ne, wasu ɗauka EFCC, wasu kuma sun ɗauka cewa ICPC. A ƙarshe abin da ya zo ya bayyana cewa ICPC. Shin tambayar da za ka yi a nan shine, menene ya yi tsanani wadda za a tare mutum a airport? Laifi ne na abin da ya shafi wato abin da ake cewa yi wa ƙasa zagon ƙasa ko cin amanar ƙasa? Menene ya fi sauƙi da a ce da kai Sanannen ɗan ƙasa, tsohon gwamna, jigo, wanda za a ce masa ana gayyatar ka gobe ko kuma kana sauka daga inda ka sauka ka je wuri kaza. Amma sai aka nemi a je a yi wannan drama, wasan kwaikwayo, kuma ta yi aiki, an yi. Tun daga nan za ka gane cewa to akwai wani abu koma bayan bin tsari na doka. Saboda tun daga nan za ka gane cewa abinda Bature ke cewa media persecution, musamman ga waɗanda suka zama jigo na ɓangaren adawa. Lokacin da aka hira da Malam Nasu a gidan talabijin, da ya sake furta wasu kalamai masu nauyi, 'yan ƙasa sun ɗauka kamar daga wannan gidan jarida ko gidan talabijin ba za a sake, Nasiru ba zai sake motsi ba, sai kuma inda dai Allah ya kai shi. Amma ga tuhuma da shi ma ya yi na cewa yana da tabbas, ba kuma shashi faɗi ba, ya kawo a rubuce, ga takardar da ya rubuta cewa akwai guba da aka shigo da shi a ƙasar, wadda dan Allah yana so a yi bayani. Wannan abu ne mai mahimmanci. Saboda me? Saboda akwai abubuwa da suka faru a baya wadda tabbas haɗari da ke tattare da irin wannan, saboda babakere da kuma tsananin buƙata ko son zuciya da kuma son mulki na wasu shugabanni sukan iya yin komai, musamman idan suka amfani da ofishin shugaban, wato NSA, mai bawa shawara shugaban ƙasa akan harkar tsaro. To wa'annan abubuwan sai yanzu sai aka bige su a gefe, sai muka koma aka ɗauki Malam Nasu aka je aka aje shi a ICPC. Tambayar anan shine, menene laifin wadda kotu ba za ta bada beli ba? Menene? Lauyoyinsa sun kalubalanci dukkan hujjojin da aka kawo na riƙe shi. Har gobe za ka gane cewa kotu da take aiki, kotu, an bar kotu da aka sani. Wannan kotu wadda alkali in yayi wasa sai ya ga sirkinsa a gaban shi, inda kotun Najeriya ne. Alkali in yayi wasa sai ya ga mahaifiyarsa a gaban kotu. Kasan saboda mene? Saboda ita ko sirkin ko mahaifiyarsa ta taɓa wani daga sama, saboda kuma ba su an san me wannan ya jawo. To irin wannan shine rashin adalci da rashin bin doka. Selective justice, in ji Bature. Wannan shi ke ƙara sa darajar ƙasar ta sauka. Shi yasa wannan shari'ar da ake ta Malam Nasiru El-Rufai, yadda ka san wasan kwaikwayo, to ga tabbacin wasan kwaikwayo ne. Ah, lokaci ai tarihi ya nuna ko ya maimaita kansa. An riƙe Buhari a zamanin baya. Aka masa rashi, matarsa ta rasu. An sake shi? Ba a sake shi ba. Hakan ya faru da Suki ko bai faru ba? Ga su mun gadi tsoffin 'yan jaridu a nan. Yau da wannan abu ya zo ya faru, saboda ana dab da zaɓe, ita wannan gwamnatin dama ita ta ɗauka dabara ne da ita. Tana karya duk wani doka da za ta iya karyawa. Ba muna adawa da sakan Nasiru ba ne, amma mun gane. Mun gane cewa wannan dabara ce ta siyasa. Saboda haka, ka ji ma yau an ɗaga kes ɗin, wai gobe za a dawo. To yanzu za a mai da Nasiru gidan yari ne ko za a mai da shi gidansa?
To wannan dai ina ganin shari'a ita za ta nuna. Bari mu je ga shi mun ga dan dama ya saba wato bayar da shawarwari ko kuma gaya wa su masu shari'a gaskiya. Yau za mu ji shawara zai ba su ko gaskiyan zai gaya musu.
Eh to, ni tambaya da zan yi ma mahukunta. Bari in fara da tambayar gwamnatin Tinubu. Me yasa babu masu laifi sai 'yan arewa? Kuma ko cikin 'yan arewa sai 'yan jama'iyyun adawa. Ana nufin duk Bayarben da ke Najeriya waliyi ne, ba wanda ya ci hanci da rashawa, ba wanda ya laifin komai. Domin tun hawan gwamnatin nan, duk wanda ka ga an yi ma wannan kamun kaza kuku an ci zarafinsa, to za ka ga ɗan arewa ne kuma ɗan jama'iyyar adawa ne. Duk sauran mutane Najeriya da kudu da kudu maso gabas da kudu maso kudu da kudu maso yamma duka babu masu laifi sai 'yan arewa, kuma 'yan arewan nan sai a dubi first 11, wato tsayayyun 'yan siyasa arewa su kaɗai ne masu laifi. Abu na farko kenan. Wannan ita ce tambaya ta ga gwamnatin tarayya. Sai hukumomin EFCC da ICPC. Shin su kan ba sai sun gama bincike suke gayyatar mutum ba?
Idan sai an gama bincike aka gayyatar mai laifi, to me yasa za a tsare shi? Don an riga an gama bincike, to me tsarewa kuma? Ba sai a kai shi kotu ba? Idan kuma kamawa ake kana ga hannu sannan za a yi bincike, haka nan dokar bincike ta nuna. Ana nufin har yanzu Najeriya ba ta yi ci gaban da za a yi binciken ka kana yawon ka baka san ana yi ba, sai an gama kaf a gayyace ka, in ya so in ka zo a kai ka kotu a gabatar da shaidukan da baka iya kare kanka. To sai kuma in yi tambaya ga kotu ita kuma, shin laifin nan da El-Rufa'i ake zarginsa ya aikata, in har ya aikata, shin laifin nan akwai beli a cikinsa? Abinda lauyi ke ce ma bailable offense, is it a bailable offense? Ko laifi ne wanda babu sauƙi cikinsa, irin na kashin kai ko armed robber ko wani abu ko abin nan? Me yasa ake tsare mai laifin cin hanci da rashawa? Kuma me ya faru ga sauran waɗanda kotu ta sake can baya? Ina su Yahaya Bello? Kotu ta sake su. Har kiran shi aka yi kotu ya ce bai zuwa. Aka yi ta tara-tara shi ya kurɗa nan su kurɗa nan, ƙarshen ta da ya je kotun kuma ba a tsare shi ba, aka sake shi. Don me za a tsare su El-Rufa'i? Sa'an nan sai ni abin da na hanga a cikin al'amarin El-Rufa'i. Ban san kirki ko rashin kirkin El-Rufa'i ba, ban san laifin shi ko rashin laifin shi ba, amma abin da nake zato ni kuma da ƙarfa zato mai kyau mai ƙarfi, kuma na yarda da zato na ni, cewa an ci amana El-Rufa'i. Amma El-Rufa'i butulci. El-Rufa'i shine wato kanwa uwar gami wanda ya yi tsaye sai Bola Tinubu ya fito ta an tsaye da shi takara, kuma sai an kai kujera ta shugabancin ƙasar nan a kudu, kuma a kudu maso yamma, kuma shi ya shiga gaba ya taka kafafun mutane, ya yi duk abin da aka yi, ya taɓa hanci, ya lakaci hancin wasu 'yan siyasa manya na arewa, ya yi ruwa ya yi tsaki, aka tsaye da Bola Tinubu. Da Bola Tinubu ya ci zaɓe, tsakiyar jama'a a garin Kaduna, Bola Tinubu ya roƙi El-Rufa'i cewa ba zan sauka daga inda nake maganan nan ba, El-Rufa'i, sai ka yarda da cewa in an rantsar da ni za ka zo mai gwamnatin nan tare. Gaban idanun mutane aka yi ga talabijin live. Wani irin rashin mutunci ne kana babba irinka sannan za ka zo ka yi wannan magana, sannan a zo wai a kai wannan mutum ka bashi minista a kai shi wajen tantancewa, 'yan majalisar dattijai su ce ba su tantance shi, wai me yayi, wai yana da tarihin batutuwa da za su iya kawo tashin hankali. Waye bai da wannan tarihin? Wane ne cikin majalisar? Wane ne shi? To aka ƙi tantance Bola Tinubu ba, aka ƙi tantance El-Rufa'i, ba laifin El-Rufa'i ba ne, Bola Tinubu ne bai son shi, shi ne ya so shi ya yi zagon ƙasa ka'aba El-Rufa'i a minista. Kuma kowa ya san wannan cin amana ne. To abu na biyu wanda kuma mutane ba su saba gani ba in ba jihar Kano kwana-kwanan nan ba, shine wato irin betrayal, cin amana da wanda ya yi tsaye ya ɗauke ka kana yaronsa, kana SA ɗin shi, kana yaronsa, ya yi zama BPE, ya yi minista, ka fito ka faɗa ma jama'a gidan da ka fara shiga na farko a Abuja shi ya baka shi. Ka faɗa ma jama'a ya baka hilaye, ya baka gidaje, ya yi maka duk abin da ka zama a duniya shi ne sila. Mutumin nan ya ɗauke ka, ya ɗaure maka gindi, ya taka sawun mutane, aka je ka je ka zama sanata. Mutumin nan ya zo ya yi rashin hankali, ya yi rashin mutunci, ya yi duk abin da ake yi don ka zama gwamna, ka zama gwamna. Ya yi duk rashin hankalin da ɗan siyasa ya kamata, bai kamata shi ba, don Uba Sani ya zama sanata, ya zama sanata. El-Rufa'i ya taka kowa, ya ci zarafin 'yan siyasa a Kaduna don Uba Sani ya zama gwamna. Uba Sani ya zama gwamna. A ce sakamakon da zai ma Uba Sani, a ce sakamakon da zai ma El-Rufa'i, shi El-Rufa'i ya tura shi ya shiga gidan gwamnati, shi kuma ya tura El-Rufa'i gidan yari. Ina ka taɓa jin irin wannan a duniya? Ko zamanin mutanen farko an taɓa irin wannan? Mutum ya yi maka irin wannan taimako, ka fito ka faɗa ma duniya cewa duk abin da na zama duniya wannan mutumin shine sila. Sa'an nan ka zo ka zama gwamnan nan, baka ko jira har ka sauka ba, ko kuma har aka yi wa'adi na biyu, mutumin nan wa'adin nan da ya yi ruwa ya yi tsaki ka zama gwamna, wai shi ne za ka ɗauka ka kai gidan yari a kan tuhumar wai ya ci kuɗi.
Nawa ka ba da a lokacin kamfen ɗinka aka zaɓe ka? Ni ba ɗan Kaduna ba, ban san wanda aka yi ba, amma dai ni a nau tunani, wato ba a kyauta ma El Rufa'i ba, domin wannan kotun da ake magana ta an gurfanar da El Rufa'i, gwamnatin jihar Kaduna ita ta kawo ƙarar. Gwamnan nan da ke cewa duk abin da ya zama duniya El Rufa'i ne, ga bidiyo na yana yawo. Shi ne ya saka ma El Rufa'i da a gurfanar da shi kotu, a kai shi gidan yari, a kai shi gidan yari. Shi masana na kusa da shi sun faɗa cewa sakamakon tsare shin da aka yi yasa tsohuwar shi take jin kamar kila ko ya halaka ko ya shiga wani matsala, hawan jininta ya taso, shi ya mata sanadiyar rayuwa. Wannan babi ne na daban, domin masu faɗa sun faɗa, ni ban ji ba, amma wannan shine labarin da ke yawo. To koma menene, ni a gani na an ci amana El Rufa'i, da an ɗan jira ya je ya yi siyasarsa, tunda an ƙi ɗauka shi minista, to me aka son shi ya koma gida ya kwanta? Da yana ministan Bola Tinubu, da yanzu zai fito ya rinka cewa sai ADC ta ci zaɓe. Tsare El Rufa'i da hukunta shi yana hana jama'iyyar adawa ta ci zaɓe Najeriya.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana. Musamman ma wato batun yadda aka dawo da wasu 'yan Najeriya da dama, wato dubunnai, daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Najeriya, bisa zargin da ake musu cewa wato sun shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba. Wasu kuma suna ganin akwai da akwai bai rasa nasaba da tsamin dangantaka da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya. Shi ne musabbabin wannan abu. To kuma dai menene, ana shaku da mu idan muka dawo za mu yi fashin baki.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka, yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To aiji bari mu duba batun wannan 'yan Najeriya wato dubbannai da aka da su daga jamhuriyar Nijar. A yayin da wasu ke ganin cewa kamar akwai rashin bin ƙa'idoji na shiga ƙasa da ƙasa. Kusan dalilin da ya sa aka tantance saka da su kenan. Amma kuma wasu da yawa suna ganin a'a, da me yasa ba a rinka fuskantar irin wannan saboda dangantakar Najeriya da Nijar ba? Wasu na ganin kamar sakamakon tsamin dangantaka da aka samu tsakanin ƙasashen biyu shi yasa 'yan Najeriya suka fara fuskantar irin wannan cin zarafi. To amma kuma dai menene kai me naka fahimtar?
Wato waɗannan hujjoji guda biyu da ka kawo akwai na uku, kuma kowanne na iya kasancewa cewa hujja ne mai ƙarfi. A dama can tsakanin wato Najeriya, ka san tsarinmu nan na waɗanda ke bin tsarin Ingilishi daban muke, shimfiɗanmu daban ne, tsare-tsarenmu daban ne, yare wadda gwamnati ke amfani da shi shi ma daban ne. To akwai wannan za ka tabbatar da cewa akwai bambanci mai yawa tsakaninmu da su. To mu muna tare da ECOWAS. Su yanzu abin da ke tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso, su abin da suka kasance yanzu sun yi wata haɗaka na wadda suke bisa iya nasu abin da zan ce tsibiri ne, wato wannan ɓangare na Sahel ɗin. Wannan sun yi forming wani alliance da suke ce da shi AES ko? Wannan yana taimaka musu wajen haɗa kai na yadda za su tabbatar da ci gaba, na yadda za su yaƙi ta'addanci, na yadda za su haɓaka arzikin ƙasarsu. To ƙalubale da suke samu shine irin wato katsalandan na yadda 'yan Najeriya, ko in ce gazawa na shugabancin Najeriya, yake ba da daman kwararar ko da 'yan gudun hijira a dalilin Talauci ko kuma abin da ya shafi tattalin arziki ko kuma gudun hijira a dalilin rashin tsaro. Sai ka tarar da akwai wato me zan ce, yau al'umma masu dama dubbai haka kawai yadda ka san ina farin nan da suke hijira ko tsuntsaye da suke hijira, haka kawai za ka ga cewa al'umma sun ɗebo gari, maza da mata da yara, an doshi wuri. Idan za ka tuna a lokaci kwanakin 'yan watanni ɗaya biyu haka da hari a Katsina ya tsanani, a nan aka samu 'yan Najeriya da suka tsallaka wadda suka shiga Nijar zuwa Maraɗi kenan, aka rasa ina za su samu matsuguni. Gaba ɗaya inda suka je suka samu matsuguni, abin takaici, abin tada hankali, shine a jikin makabarta. Wato yadda tsarin ya taho na cewa al'umma an tagayyara su, an kashe musu 'yan uwa, an kuma ƙona ƙauyukansu ko an tada muhallinsu. Ita gwamnatin gida babu wani tanadi da take wa wa'annan 'yan ƙasa, amma sai aka bar su cewa kowa ya shiga uwa duniya. To su kuma da suka je can, ina za su sauke su? A budget ɗin Nijar misali, ko Burkina Faso ko Mali ko Egypt, ina so in ce ba Egypt ba, ina so in ce Libya.
Libya.
Shin kana so ka ce da ni akwai wani budget ne na kula da irin waɗannan 'yan gudun hijira da suke tasowa daga Najeriya? Ka duba maganar cin hanci da rashawa da ɗazu ake magana. Shi ne fa yasa za ka ga cewa 'yan arewa akwai jihohi da suka yi tasiri, wadda ko Port Harcourt ka je ko Lagos, in ka je ka ga al'ummarmu na arewa, za ka ɗauka cewa wata ƙasa ce daban waɗannan suka ɗebo jiki suka zo. Shin in tambaye ka Malam Aminu, wai ita ce wannan ita ce tsarin gwamnati ko tafiyar da gwamnati? Sannan muna ganin laifi don yau 'yan Nijar ko kuma kar ka manta ba, waɗannan fa kwararo su koro su aka yi daga wasu Algeria da Libya, aka dawo da su, wai sai aka zo wani daji a nan tsakanin border Nijar, aka zo aka jibge su. Su ba a shigo da su cikin Nijar ba, cikin gari nan, ko ba a bar su a can tsallaken wancan ƙasa ba, sai aka bar su a daji. Ai Nijar ta yi ƙoƙari da ta ce ga al'ummanku da aka kawo su aka zo aka zuba. Bayan irin su ma kada su sake tsallaka su koma, to bari ma mu sake haɗa muku da na gida su ma nan waɗanda wataƙila bakin makabarta suke kwana, aka sake ɗiba suka zama wannan, aka yi kiyasin wannan namba aka dawo mana da su.
Na san kila shi ba mamaki akwai abin da ya fahimta akan abin da ke faruwa. Wasu suna kallon abin a matsayin kamar gazawa ce na shugabanci a Najeriya, saboda taɓarɓare al'amura yake sawa da yawa wasu 'yan Najeriya masu ke ƙoƙarin barin ƙasa su tafi wata ƙasa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, kwaɗayi ne kawai na irin al'ummar ƙasa. Ba sa tsaya suna nazari su ji shin me ke faruwa a wasu ƙasashe na waje. Yawanci sai sun je sai su ganin cewa ashe kallon kitse masu kiwa rogo.
Watakan abin da ke faruwa, ko kuma in ce abin da ya faru a nan, abu ne na takaici, abu ne wanda yana da susa zuciya. Watakan a ce ma wai an ɗauko ɗan Najeriya daga wata ƙasar Afirka an dawo da shi gida, ai ba ƙaramin cin mutunci ba ne a matsayin yadda Najeriya take. Wannan ya nuna cewa wa'annan ƙasashe na Afirka ba su ganin mu da mutunci saboda yanayin shugabancinmu da kuma yadda muke tafiyar da ƙasar tamu, ga ta nan ga yadda take. Amma a da a Najeriya a ce wai kana da ɗan Najeriya a ƙasar ai abin alfahari ne. Duk yawancin ƙasoshin Afirka babu wadda Najeriya bata taimaka mawa ba. So kaga dole ne in ta ga 'yan ƙasashen Najeriya dole su karɓe su kuma su kalle su da idon mutunci. Amma yanzu babu wannan. A ce Nijar ita ke dawo da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasarta. Wani abin takaici kuma shine a zamantakewa da kuma zumuncin da ke tsakanin Najeriya da Nijar ba kaɗan ba ne, musamman arewacin Najeriya. Akwai auratayya, akwai abubuwa da dama, cinikayya da sauransu. Amma saboda tsarin mulkin da kuma yanda Najeriya ke tafiyar da abubuwanta, shi yasa ake samun irin wannan. Allah ya mashi rahama, Allah ya kai haske kabarin shi, marigayi Muhammadu Buhari. In shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba zai taɓa yadda wannan taɓarɓarewar ta faru ba tsakaninmu da Nijar. Duk da sun tafi da tafarkin cewa an yi juyin mulki, soja ne a can, ko ina ruwanmu. Faransa ita ke da matsala da cewa Nijar ta yi juyin mulki ta zama soja, ba abin da ya dame mu.
Mu ba mu juyin mulki ba, kuma ba Faransa ta riƙe mu ba. To ina ruwanmu na mu je mu ɗaukan ma Faransa fansa ko kuma mu je mu shiga sharan da babu shiri? Bai kamata ba ai. Ba abin da ya dame mu. Mu wa'anda suka colonizing ɗinmu, ko kuma ce wa'anda suka, me ake cewa da Hausa?
Mulkin mallaka.
Mulkin mallaka. Ingila ce.
To ina ganin mun gari shi kuma ko MC ya manta da cewa wannan tsari ne wanda aka cimma na tsari na demokuraɗiyya. Kuma ita wannan ƙungiyar ta ECOWAS da ake magana da kuma ƙungiyar nan da ta shafi wato ƙasashen Afirka, wanda Nijar tana ciki da wannan ƙasashe, wanda yake daga baya bayan sun juyin mulkin suke fita, shi yasa wato wannan hukunci ake musu akai. Amma kuma dai menene kai menene kake gani ya kamata a ce an yi domin irin wannan cin zarafi, kuma a ce irin wannan abu ɓata sunan Najeriya da ake ga wasu da za a ce sun shiga wata ƙasa ba bisa ƙa'ida ko kuma sun dawo an dawo da su ba suna kan ƙa'ida ba, dan a ga cewa an gyara?
To, wato Aminu, akwai abubuwa da dama da ke faruwa. Ba za mu iya cewa Nijar ba ta yi daidai ba, saboda a da lokacin da 'yan Najeriya za su iya shiga Nijar su yi harkokinsu gaba gaɗi, 'yan Nijar ma su yi haka. A wannan lokaci Najeriya da Nijar duka suna cikin ƙungiya ta wato tarayya ƙasashen yamma. To daga baya Nijar ta fice daga wannan ƙungiya. Yanzu ga ƙa'ida, ga halin da Nijar take ciki ma, idan za ka shiga Nijar kamata a ce kana da fasfo, sai an yi ma biza ko sai an amince ka shiga. Amma kasancewar yadda iyakokin Nijar da Najeriya suke da zamantakewar yadda ya daɗe, duk yadda aka so a bi wata ƙa'ida ta zamani yanzu ba za ta yiwu ba, domin akwai auratewa, akwai garuruwa inda za ka samu gari ɗaya ne, amma ɓangaren garin ɗaya Nijar ne, ɓangare ɗaya kuma Najeriya. Titi kawai ne zai raba tsakanin Najeriya da Nijar a gari ɗaya. To kaga duk wanda ake so a ce kar ka tsallake wannan titi sai an maka biza, kaga ba za ta yiwu ba. Kuma ƙasashen da suka ci gaba sun zagaye iyakokinsu da gini ko waya ko wani abu yanda wani ba zai shiga ba sai da izini. Najeriya da Nijar ba za ka iya gane iyaka ba, sai dai kawai in ka ga kanka cikin Nijar aka ce ai Nijar kake. Kasun ne ɗaya ne akwai a jihar Kebbi, akwai gari ɗaya wanda yake da kasuwa tana ci sau biyu. Rana ɗaya Nijar take ci, rana ɗaya Najeriya take ci, kuma gari ɗaya ne, kasuwa ɗaya ce. To kaga irin wannan yana da wahala a ce ga bambanci tsakanin Najeriya da Nijar. Kuma idan muka duba, Najeriya ce ta fara wa Nijar rashin mutunci. Saboda shugaba Tinubu yana shugabancin ƙungiyar ECOWAS. Ya furta cewa za a kai ma Nijar hari saboda juyin mulkin da sojoji suka kai. Wannan abin ya tada hankalin 'yan ƙasar Nijar, ya tada hankalin gwamnatin Nijar. Bai tsaya nan ba, aka je wutar da Najeriya ke baiwa Nijar ta lantarki, aka je aka yanka wutar. Wannan ya nuna cewa Nijar kamar ba ƙasa ce mai cin gashin kanta ba. Kuma wanda bai kamata Najeriya ta yi mata irin wannan karambani da karan tsaye ba. To amma duk Nijar ta jure ma wannan. Kuma mun san a Chadi da Kamaru da Nijar akwai 'yan gudun hijira 31,000 cikin waɗannan ƙasashen uku. Mutum 31,000 wanda matsalar ta'addanci ta kora, ko Boko Haram ko 'yan bindigar daji daga Zamfara, daga Katsina, daga Kebbi, daga Sokoto, daga Jigawa, duka suka ankara, suka antaya, suka faɗa Nijar. Wasu daga Borno da Yobe suka faɗa Chadi da Kamaru. Suna gudun hijira. Kuma babu yadda za a yi a duk duniya inda ake tashin hankali a garuruwan da ke da iyakoki, dole sai an samu irin wannan gudun hijira. Shi yasa ita kuma Nijar ta lura da cewa zaman lafiyar Nijar, Najeriya shine zaman lafiyarta. Domin Nijar dukan mutum miliyan 20 da wani abu ne, wanda yake yau idan da a ce Najeriya za a samu tashin hankali, mutanen Najeriya ko da jihar Kano ɗai ce suka antama suka faɗa Nijar, Nijar ba za ta yi masu ba. Kuma tabbas babu abin da Nijar za ta yi ta hana a shiga ƙasarta, saboda kasancewa iyaka guda ce. To amma zumuncin nan da zamantakewar nan kyakkyawa wanda ba mu da wata mafita sai ya ɗore. Domin yau a gidajenmu akwai mutanen Nijar suna gadi, a garuruwanmu akwai mutanen Nijar suna sana'a, sana'o'i kala-kala har a nan cikin Abuja. Idan ka ce ka fidda mutumin Nijar ɗaya daga cikin Abuja, baka san iyakan mutumin da za ka fitar ba.
Saboda haka zamantakewa ce ta same mu, kuma dole wato wasu a yi cuɗani in cuɗe ka. Saboda haka Nijar ta yi haƙuri, Najeriya ta yi haƙuri, dole sai an samu irin wannan. Idan gobe aka samu tashin hankali a Nijar, Allah shi kiyaye, dole 'yan Nijar da ke yankin Kamba da dole Kaina da Bacaka da Kangiwa har zuwa Sokoto, Konni da sauransu, dole su shigo jihohin Sokoto da Katsina da Kano da Kebbi da sauransu.
da Konni
Saboda haka abu ne wanda ba makawa, haka Allah ya shirya, sai dai a yi ta haƙuri. Ita ma gwamnatin Najeriya ta ƙara kyautata, ta inganta dangantakarta da ƙasar Nijar, ko saboda tsaro. Mafi yawan Lakurawan nan da ke shigowa suna barna a Najeriya, ta Nijar suke ɓallowa su shigo. Da a ce akwai kyakkyawar dangantaka, Nijar za ta fara yaƙan su kamin su shigo Najeriya. Amma kasancewar Najeriya ta nuna ƙiyayya ga Nijar, shi yasa gwamnatin Nijar bata damu da ta taimaka ma Najeriya ba. Kuma Aminu, bincike ya nuna cewa ita kanta ƙasar Nijar, wato a dalilin da ya sa ta dawo da waɗannan mutanen 3,800 da a Najeriya, bincike ya nuna su waɗannan mutum 3,000 nan da 'yan kai ba 'yan gudun hijira ba ne. Mutane ne waɗanda aka kwaso daga ƙasar Algeria da ƙasar Libya aka dawo da su, 'yan Najeriya ne amma aka jirge su Nijar. To ita kuma Nijar tana jin tsoron kada 'yan ta'adda su yi amfani da su, domin yau in 'yan ta'adda suka tashi ɗaukar ma'aikata, suka sami wani wanda aka koro da wata ƙasa, bai da gaba bai da baya bai da kotaro, shi ma yana cikin jin haushi da talauci, sai a sa shi aikin ta'addanci. To shine Nijar take tsoron kada waɗannan mutanen su zama mata alaƙaƙai, 'yan ta'adda su samu damar amfani da su, suka dawo da su ƙasarsu. Wannan abin yabawa ne ma, ba abin a yi a sha da shi ba ne.
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Shaib Mungadi wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Dr. Obinna Simon wato MC Tagwaye wanda shi ma ya kasance tare da mu kuma ya bada gagarumar gudunmawa, sai kuma Ibrahim Garba Wala wanda shi ma ya kasance tare da mu ya bada tashi gudunmawa. Da haka anan ne Amin Ɗayar na da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, kuma a cikin gidajen rediyo da aka saba sauraron mu wanda suka hada da S Radio nan da ke birnin tarayya Abuja, da Community FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Pilot FM da ke Gusau, sai kuma wato Kalif FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawuri FM da ke birnin Yawuri. Da haka nan ni Amin Ɗahiru nake cewa majama da yawa.